Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 23 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ana nan ana ci gaba da taka wasanni a gasar cin kofin duniya. 'Yan wasa suna ta bala'i. Lionel Messi ya ci gaba da jan zarensa kamar yadda shi ma Kylian Mbappe ya ci gaba da jan zarensa a wannan gasa na cin kofin duniya. Haka zalika Erling Braut Haaland, inda ka sani duka wasanninsa ana iya cewar rana guda ne suke buga shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Norway, ƙasar Faransa da Argentina duk ana iya cewar lokaci guda ne wasan su. Shi yasa bala'in nasa yake zuwa a tare a tare gabaki ɗaya. Kazalika a wannan rana ta Talata shi ma Cristiano Ronaldo tare da Harry Kane za su koma fagen daga domin ganin cewar sun ci gaba da yaƙin nema ƙungiyoyin su gurbi da dangana zagaye na 32. Inda ka sani Norway ta samu tikitin ta, ƙasar Faransa ta samu tikitin ta, kamar yadda Argentina ita ma ta samu nasarar dangana zagaye na gaba. To don haka za mu dubi bayanai ta hanyar ɗauraye bayanai a karawar wasanni da Argentina ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Austria, wasan Faransa ita ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar wato Iraq da suka buga da su, sai kuma karawar ƙasar Norway ita ma ta samu nasara, yayin da za mu dubi bayanai musamman a shirye-shiryen ƙasar Portugal na tunkarar Uzbekistan da kuma wasa da ƙasar Ingila za ta murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana. Duk za mu dubi bayanai dangane da waɗannan jerin wasanni gaba ɗaya idan ka kasance tare da ni a cikin wannan babban bidiyo insha Allahu. Inda ba wani zance na maganar ɗaga kafa ko na minti guda a daidai wannan gabar. To kai banda abin ka na ga mutane suna ƙorafi ba a saka faifan bidiyo da wuri, kaza da kaza da kaza. Kai da wannan ƙwallon daren da ake yi ne abubuwan sai a hankali. In ga maka ƙarfin hali ne kawai irin na ma yasa nake saka bidiyon. In ba da ba don haka ba ai da abubuwa da yawa da ba za su yi ba. Ka san wannan gasar cin kofin duniya ne. Ba gasar cin kofin nahiyar Afirka ko gasar cin kofin Copa America ba, a'a. Gasar cin kofin duniya ba kai saka ɗauki idonka akan ta ba ne ko na minti guda. Dole zama da cewa ka tafiyar da bayani a matakin da ya dace. Tunda an samu sauyi ana buga wasannin tsakar dare, sai kai haƙuri. Yawwa, za mu dinga juya ababe daga kowane lokaci bidiyo na iya zuwa kawai. Daga sanyin safiya zuwa ƙarfe 2 na rana, ban cire maka kowane lokaci ba, a koda yaushe ana iya sababbin bidiyo. Kawai kai dai ka shirya ka jira kawai na sauka ka kalla. Buƙatar ka ta biya cikin kwanciyar hankali, za ka samu bayanin da zai sa ka manta ma ka jira faifan bidiyon. Dan za ka samu bayani har da ƙarin bayani a cikinsa. Ka san hali na ai ba na ɗan kafa ko na minti guda. In ƙwarai ku da gaske akwai bayanai a kasuwar musanyar 'yan wasa, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Arsenal da ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid gabaki ɗaya cikin wannan faifan bidiyo, har da sansanin Barcelona. Tun da gashi abin da Barcelona take buƙata Alvarez yayi yayi shi, ana iya cewar shi yayi nasa. Yayi nasa, yanzu ya rage ga Barcelona ita ma ta yi nata ɓangaren. Ƙwarai ku da gaske duk za mu dubi waɗannan bayanan a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu idan ka kasance tare da ni gabaki ɗaya a cikin wannan faifan bidiyo da yardan Allah. To ba tare da ɓata lokaci ba mu nausa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, inda su suka fara murza leda a wato ranar Litinin da ta gabata, kuma ƙasar ta Argentina ya tabbata cewar sun samu tikitin danganawa zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin duniya. Ka san shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba na da ya zo sai mun yabo duk wanda bai yaba Lionel Messi ba, kawai in suka fita gaba da gaba da shi kawai sai abin da ya gani. Yawa, duk abin da suka masa kawai shi ya jawo. Nake to ai mu aikin mu za mu yi, babu ruwan mu, duk abin da muka gani da idon mu dole sai mun gaya maka, babu yadda muka iya, ko muna so ko ba masu, aikin mu kenan. Shi aikin mu haka yake. Wai ban saka hoton Lionel Messi ba, nace masa ka je ka duba, za ka ga na masa faifan bidiyo ma na musamman na sanya a shafin TikTok, akwai ma a Facebook, in ga kwantar da hankalinka, da YouTube kuma zai zo. In ƙwarai ku da gaske an tashi a wannan wasan, maganar mutum ɗaya kawai ake, shine kaftin ɗin ƙungiyar ta ƙasar Argentina Lionel Messi. Shine ɗan ƙwallo guda ɗaya da yanzu haka ba wanda ya kai shi zara ƙwallaye a tarihin gasar cin kofin duniya, babu. Ya sha gaban kowa. Dama ya shiga wasan suna kan kankan ne da Miroslav Klose, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar wato Jamus, tsohon ɗan wasan su, suna 16-6. Messi sai zara biyu, da ya zara biyu sai ya zama na cewar ya kai 18, ya bar Klose a ƙwallo 16 a daidai wannan lokaci. Bayani na gaskiya shine kamar da nake gaya maka a kodayaushe, Lionel Messi ɗan ƙwallo ne da idan ka kalle shi ka san cewar shi Allah ya haife shi da ƙwallo ne kawai. Shi kyautar da Allah ya bashi kenan, ya iya ta. Ba wani dogon zance ma da ya wuce wannan. Ya iya murzali da shi yasa zaka zauna kai tunani.
Ka ce yanzu a shekararsa 39 yake taka irin wannan wasan da yake takawa, to ta ina za ka fara jinjina masa ma? Ta ina za ka fara? Shekararsa 39 ba wai 19 ko 29 ba. Kuma bayani shine lokacin da yake 19, lokacin da yake 29 bai taka irin wannan wasan da yake taka yanzu haka a gasar cin kofin duniya ba. Kwarai da gaske, a ƙwallo 18 da ya zira a gasar cin kofin duniya, Messi yana da ƙwallaye 14 da ya zira da ƙafarsa ta hagu, ya zira ƙwallo huɗu da ƙafarsa ta dama a wannan gasa. Biyar daga cikin ƙwallayen a wajen akwatin yadi na 18 ya zira su gaba ɗaya. Kwarai da gaske, biyar daga cikinsu. Yanzu haka Messi ya kafa sabon tarihi a gasar cin kofin duniya ta hanyar zama ɗan wasan da ba wanda ya kai samun nasarori a wasanni a gasar cin kofin duniya, kamar da alƙalmar ƙididdiga suka tabbatar. Ya samu nasarori a wasanni 17 daga cikin 28 da ya murza a wannan gasa, kuma shi ne ɗan ƙwallon da a tarihin ƙasar Argentina ya zira ƙwallo kashi 11 na ƙungiyar ƙasar a wannan gasa gabaki ɗaya. Yace to sai menene abin da ya rage? Ba wani abu da ya rage gabaki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina bayan Lionel Messi. A wannan shekaran fa, a ƙwallaye da suka zira guda biyar, Messi shi ya zira duka waɗannan ƙwallaye guda biyar. Ta wani ɓangare in ka duba za ka gane cewa tabbas ɗan ƙwallo ne mai mahimmanci, ke tabbatar da mahimmancinsa wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, kuma ɗan ƙwallo ne na musamman da yake nuna cewa har yanzu shi fa wannan na musamman ɗin ne a cikin sansanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, mai horas da ita ya gina ta ne ta hanyar fito da iyakar iyawar Lionel Messi. Kuma irin waɗannan 'yan ƙwallon, in dai ka gina tawagarka ta hanyar fito da iyakar iyawarsu, ba ka da nadama ko na minti guda. Babu nadama. Ƙasar Argentina ta yi nadama ne yanzu? Sai dai riba ma da suka ci. Sai riba ma da suka ci. Kuma dama in aka zo murza leda a wasannin kofi, kamar da nake gaya maka a kodayaushe, abu mafi muhimmanci shine ƙungiyar ka ta san yadda za a yi ta tare gidanta da kyau. Ƙungiyar ka ta san yadda za a yi ta samu ɗan ƙwallo waɗanda za su dinga ba da muhimmiyar guduma a muhimman lokuta. Messi ya kasance wannan ɗan ƙwallon da yake ba da muhimmiyar guduma a muhimmin lokaci wa ƙasar Argentina a wannan gasa na cin kofin duniya. Bayan nan ba wani abu da suke buƙata kuma. Suna tare gidansu da kyau. Amma idan ka lura, duka ƙwallayen da suke fitowa da Lionel Messi yana ci, ƙwallaye ne da suke fito da shi ta ɓangaren lamba 2 da lamba 3. Inda aka gina tawagar kenan. Tunda suna da tabbaci a koda yaushe Messi ko ba menene zai faru yana nan a wannan wuri na gaban akwatin gida na 18 nan. Za ka gan shi a gaban hula da ake kira na akwatin gida na 18, bature zai ce maka D, a gaban D. To a wannan bakin hulan a nan yawanci Lionel Messi yake. Shi yasa Thiago Almada bai yi tunani guda biyu ba, da aka bugo ƙwallo daga ɓangaren lamba 3 kawai buɗe ƙafafuwansa, ya san wallahi Messi yana wajen. Wallahi ya sani ƙwallon ta fita masa, ya buga ya zira ta, shikenan magana ya riga da ya ƙare. Kuma a hakan ba a magana dangane da bugun da ka sai mu tsaron gida da Messi ya zubar. Ba a mazance dangane da maganar damarmaki da Messi ya barar a cikin wannan kara. Alhajin Allah, da Messi ya amfani da damarmakin da ya samu da ya zira ƙwallo biyar a cikin wannan wasan, maganar gaskiya. Da zai ci biyar, tunda kafin ya zira ƙwallonsa na farko ma ya kamata a ce ya zira ƙwallo uku a cikin wannan kara. Wani kwa ya kamata a ce ya zira ƙwallo uku da akari da irin damarmakin da ya samu. Amma ka sani ɗan ƙwallo na musamman suna ɓarin damarmaki, amma a ƙarshe suna tabbatar da cewa sun nuna nagartarsu, kuma suna tabbatar da cewa sun biya bashin da suka ci cikin kwanciyar hankali. Lionel Messi a tarihinsa na murza leda a gasar cin kofin duniya ya zara ƙwallo uku a ragar ƙasar Algeria da ƙasar wato Najeriya, Super Eagles namu kenan. Kazalika ya zara ƙwallo biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa tare da ƙasar Austria kamar yadda ka gani a wannan wasan. Messi ya zara ƙwallaye ɗaiɗai a ragar ƙungiyoyin da suka haɗa da ƙasar Australia, Bosnia and Herzegovina, Croatia, ƙasar Iran, Mexico, Netherlands, Saudi Arabia, Serbia da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Montenegro a gasar cin kofin duniya. Messi a wani ɓangare, alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa ba ɗan ƙwallon da ya kashe buga bugun da kashe mai tsaron gida a wannan gasa, ya buga guda bakwai, kuma ba ɗan ƙwallon da ya kashe barar da bugun da kashe mai tsaron gida inda ya barar da guda uku. Yace to inda ka dage ka ci uku na kaga yanzu da ka kai ƙwallo 21 kenan a tarihin zira ƙwallo a gasar cin kofin duniya. Babana Messi ƙarshe ne kamanta ɗan ƙwallo ne mai nagarta wanda yake ƙara nuna nagartarsa, yake ƙara jaddada nagartarsa a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Ɗan ƙwallo ne na musamman da a kodayaushe yake ba da muhimmiyar gudunmawa na musamman wa ƙungiyar ƙasarsa. Ƙasar Austria babu wani abu da suka yi a cikin wannan kara. Ƙoƙarin da suka yi guda ɗaya shine kawai sun tabbatar da cewar Messi ƙwallo biyu ci. Shikenan. Bayan nan ba wani abu da suka yi. Ƙwallo guda ɗaya da zaka iya tuna mai tsare ragar ƙasar Argentina ya ture, Emiliano Martinez, shine ƙwallon da Sabitzer ya buga bugun tazaran nan, shine kaɗai. Bayan nan ba wani abu da suka yi.
Kawai dai sun ansa saƙon gayyata ne, sun zo sun buga wasan. Inda na ga suna da 'yan ƙwallo, akwai Kevin Danso na Tottenham, akwai David Alaba tsohon ɗan wasan Real Madrid, akwai ɗan wasa Konrad Laimer na Bayern Munich yanzu haka, Marcel Sabitzer tsohon ɗan wasan Manchester United ne, duk mun san shi. Yana wannan tawaga. Marko Arnautovic ya murza leda a Stoke City a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma duk a banza, wala ba wani abu da suka yi, kawai dai sun ansa gayyata ne, sun je sun baje koli wa Lionel Messi ya warware musu aiki. Yanzu ƙasar Argentina ta samu tabbacin gurbinta a zagaye na 32 a wannan gasa. Yanzu suna jiran ƙungiyar da za ta karkare a mataki na biyu ne a rukunin H, wanda yanzu haka ƙasar Uruguay ne a wannan mataki. Rukunin da ke da ƙasar Uruguay, Spaniya, ƙasar Saudi Arabia da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Cape Verde. To idan Uruguay suka yi ƙoƙari suka riƙe gurbinsu a na biyun nan, inda wasansu na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya ne, to tabbas kana iya cewar ƙasar Sifaniya, ko in ce ƙasar Uruguay ɗin kai, za ta tunkari ƙasar Argentina a wannan wasan da za su murza a zagaye na 32. Amma kamanta iyawa iyawa ne, kowane ne zai tunkari Argentina yanzu dole nazari kan dakatar da Lionel Messi. Messi ya zara ƙwallo biyar, ƙasar Argentina ba wani ɗan ƙwallo da ya zara ko ƙwallo ko ɗaya. Yasa nake maka bayani dangane da cewar yana buƙatar waɗanda za su tashi su tsaya domin ganin cewa sun ba da tasu gudumawar su ma wani lokaci. Akwai lokutan da za a buƙaci wasu su tashi tsaya, akwai waɗannan lokutan, to su wane ne za su tashi tsaya? Lautaro Martinez hayaniya, wanda Gwanda Alvarez shi kuma na ga baya buga wannan shekarar. Ba mu san shirin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Argentina Lionel Scaloni ba. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa a halin yanzu, nan ma mu ji rikicin da yake gudana tunda Mbappe ya ɓallo ruwa, Mbappe ya buɗe wuta, Mbappe yana bala'i a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa. Alhajin Allah Kylian Mbappe matsalar Real Madrid. Yanzu haka shi ma yana da ƙwallaye huɗu a gasar cin kofin duniya, kuma ƙwallo biyu ne yanzu haka kacal tsakaninsa da Lionel Messi a matakin tarihin zira ƙwallaye a gasar cin kofin duniya. Wasa 16, Mbappe ya zira ƙwallo 16 a gasar cin kofin duniya. Matsalar Madrid yana da ƙwallaye gudumawar ƙwallo 100 a wasanni 100 da ya murza a ƙasar ta Faransa. Tun da yanzu da ya buga wasanni 100, ya zira ƙwallo 60 shi da kansa, ya ba da tallafin zira ƙwallo 40. Ƙwallon tallafin zira ƙwallo 40 na gaya maka ya bayar. Kuma yanzu haka a tarihin gasar cin kofin duniya shine ɗan ƙwallo guda ɗaya tak a tarihin gasar da ya zira ƙwallaye aƙalla biyu a wasanni daban-daban har guda biyar. Nace to ai kaji Madar kuma dai sun ce matsalar su ne. Ko da ke Umar Mu'az ya ce dini cewa matsalar su ne, in ce wasu daga cikin su ce shine matsalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Amma dan Allah dan Annabi yanzu ka tsaya mana, ni maganan gaskiya, ni maganan gaskiya, ni maganan gaskiya tsakanin da Allah yanzu. Kai dan Madrid kana ganin yanzu Mbappe shine matsalan ka? Fi sabi a maganan gaskiya. Kawai yanzu ka zauna ka kalli Mbappe ƙwallayen da ya ci zuwa yanzu a gasar cin kofin duniya. Wasa biyun nan kawai sai ka kalle ni kawai ka ce mun mutane miliyan 100 da suka jefa ƙuri'an nan na a kori Mbappe a Madrid sun san me suke. Wallahi dama na faɗa tun lokacin na ce musu wallahi ba san me suke ba. Duk cikin su babu mutum ɗaya da ya san me yake wanda ya jefa ƙuri'a na a kori Mbappe a Madrid. Yanzu ai kana gani akwai ɗan gidan ɗan Madrid kwana biyu bayan nan yayi tafiya. Da ya dawo abin da ya fara gaya min shine da mutumin ka Vinicius, dama kowa ni da shi cewa yake mutumin sa ne, haka muke faɗa wa junanmu. Yace min da mutumin ka yana da wayo da shi ne zai zama Olisan Mbappe a Madrid. Nace masa wallahi na yarda. Da yana da wayo fa kenan da ya zama Olisan Mbappe a Madrid, amma ba zai yadda ba, shi ma gani ke shege ne shi mai zaman kansa. Dan haka ba wani bayani da zai zama shine mataimakin wani, amma kuma ƙwallo tana da nata ɓangarorin daban-daban. Tana iya kasancewa ruhin mutum musamman ka amince cewar ya sha gaban ka. To shi yanzu Vinicius gani yake shi fa sa'an Mbappe ne tsakanin da Allah. Duk da ba wai so nake alakanta ba, amma da yawa daga cikin ku abin da kuke gani kenan. Da yawa wani ma zai kira na wa zai ce min yanzu ai ba na son Vinicius ne, ba na son sa ne, shi gani yake kawai ina goyon bayan Mbappe shikenan, Mbappe shine shegen, ba na ganin wani a bayan wannan. Ai yanzu kana gani da Mbappe ya kasance ya tsinci kansa a tawagar ƙungiyar da aka san muhimmancinsa kuma ake buga masa ƙwallo. Kana gani da idonka. Yanzu ƙwallon da ya zara a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Iran ɗin nan na farko, wannan ƙwallon da ya zara a raga ƙwallo ne wanda ya zama na cewa ya fahimci tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Iraq za su ba su wahala ta hanyar buɗe su wajen zara ƙwallo a raga. Yace to shikenan, tun kafin a je ko ina bari mu gargaɗi. Ya ɗirka ta kawai ya gargaɗi na farko, ya zara wannan ƙwallon a raga, ce to mu je zuwa. Shikenan fa ba ma wahala abin gaba ɗaya. Ya sa ƙungiyarsa ta ƙasar Faransa a gaba, kuma dama abin da ake buƙata kenan a gasar cin kofin duniya. Mbappe yanzu haka Ɗan ƙwallo ne da kamar yadda na gaya maka ya zara ƙwallaye 16 a wasanni 16 a tarihin gasar cin kofin duniya. Shine ɗan ƙwallo mafi ƙarancin shekaru a tarihin wannan gasa da ya zara ƙwallaye 16. Bayani guda ɗaya shine, in ka zauna ka dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa, zaka ga cewar Mbappe ba shi kaɗai ke ƙwallon nan ba. Akwai Michael Olise da yake ba shi tallafi a kodayaushe, akwai ɗan wasa Usman Dembele da yanzu haka ya zara ƙwallonsa ta farko a tarihin gasar cin kofin duniya. Akwai wannan Manu Kone shi ma da ya shiga tsakiyar fili ba bai taka rawa bane, ya yi ƙoƙari. Mbappe kuma in ka zauna ka duba zaka ga ba wai shi kaɗai bane shekaru suke tare da shi a wannan tawaga. Shekararsa 27 ne kawai. In ya dage nan gaba yana iya buga gasar cin kofin duniya uku. Yana iya buga guda uku nan gaba. Guda uku zai iya buga cikin kwanciyar hankali. Haka zalika Olise, kazalika ma shine babba a cikin tawagar kusan yanzu haka a wannan tawaga na ƙasar Faransa. Olise kaninsa ne, Zera Dube kaninsa ne, Bakula kaninsa ne, Shaki kaninsa ne, kowa kaninsa ne musamman a ɓangaren 'yan wasan gaban nan. Wanda gwamma Dembele na iya taka da shi a shekarun, amma sauran dukan su kannansa ne ƙwarai da gaske. Bayani na gaskiya shine Michael Olise shi ma kamar yadda Mbappe ke harin tarihin zira ƙwallo a wannan gasa, yana harin tarihin ba da tallafin zira ƙwallo. Inda yanzu ya ba da tallafin zira ƙwallo uku. Kuma dama tarihin ba da tallafin zira ƙwallon ma a gasar cin kofin duniya takwas ne kawai. Takwas ne kacal. Kaga yanzu biyar ne tsakaninsa da wannan tarihi, tunda ɗan wasa Diego Armando Maradona da shi da Lionel Messi su suke riƙe da wannan tarihin a halin yanzu. Rawar da Mbappe ya taka a waɗannan wasanni da a ƙasar ta wato Faransa ta buga yanzu haka a gasar cin kofin duniya guda biyu, rawa ce da ta tabbatar da cewar sun shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin duniya. Kuma yanzu harinsu shine su lashe wannan rukuni, tunda suna kan maki shida shida tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Norway, wanda a nan ma Erling Haaland yana bala'i. Erling Haaland ya zira ƙwallaye ɗaiɗaiɗai har guda biyu a karawar ƙasar Norway da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Senegal, inda ya tabbata cewa shi ma yanzu yana da ƙwallaye 59 a cikin wasanni 52 da ya murza a ƙasar Norway a tarihinsa na murza leda. To yanzu ƙasar ta Faransa idan suka lashe wannan rukunin, za su yi dakon ƙungiyar ta karkare a mataki na uku a rukunin ta, rukunin da, rukunin fa, rukunin ga ko kuma rukunin ha. Ɗaya daga cikin waɗannan rukuna za su samu ƙungiyar ta karkare a mataki na uku a wannan rukuni ƙwarai da gaske. Wasa ne da wato ɗan wasa Mbappe ya samu damar da zai girka lambobinsa kuma ya girka su. To, a wannan wasan da Faransa ta samu nasarar doki ƙasar Iran nan, ka sani an samu wani tsaiko na tsawon lokaci har an yi mintuna 131 ana hutu a daidai lokacin da aka tafi hutun rabin lokaci. Tsarin gasar cin kofin duniya shine idan aka yi walƙiya sau ɗaya, to sai an yi hutun minti 30 saboda a samu a tabbatar da cewa babu wani haɗari da zai samu wani, ba wani matsala da zai samu wani kafin a dace gaba da taka wasan. Ko da an yi minti 20 ne aka ƙara wani walƙiyan, to fa billahi lazi bayanai sun tabbatar da cewa sai an ƙara wani minti 30 ɗin kafin a buga ƙwallo. To abin da ya faru kenan a wannan kara. Ƙwarai kuwa abin da ya faru kenan, ce muku 'yan Najeriya ai da mun mutu mu da muke ƙwallo kullum a ƙarƙashin ruwa, ai da yanzu duk mun rasu gaba ɗaya. Billahi lazi na ga maka. Kai mu dubi wasannin da ake shirin murza a wannan rana, tun da ka sani ƙasar Portugal ƙarfe 6 za ta tunkari ƙasar Uzbekistan, yayin da Ingila tana tare da ƙasar Ghana da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Ƙasar Portugal da misalin ƙarfe 6 kamar da na gaya maka za ta tunkari Uzbekistan a wannan gasa na cin kofin duniya. Cristiano Ronaldo da yaransa, idan yaran kannansa ne ai dukansu, kannansa ne gaba ɗaya, shine babansu, shine babansu. To yanzu lokaci ne da ya kamata a ɗauki duk wani bayani na hayaniya a sansanin ƙasar Portugal a ajiye shi a gefe. Duk wani ba'asi na maganin wane ne ya cuce mu, wane ne ya kwafsa, wane ne bai ƙoƙari ba, lokaci ne da ya kamata a ajiye komai a samu nutsuwa a sansanin ƙungiyar. Lokaci ne da su kuma 'yan wasa za su mai da martani ga duk wannan sukar da aka musu. Na wane bai haɗa dama ba, wane ya ba da ƙwallo baya gida, wane ya yi kaza, duk lokaci ne da duka ya kamata su kawo ƙarshen wannan bayanin a filin wasa. Tunda a sansanin ƙungiyar maganar gaskiya shine Ronaldo ya yi iya ƙoƙarinsa da ganin ya taka birki wa duk wani hayaniya cikin sansanin ƙungiyar. Bayanai sun tabbatar da cewa akwai mu'amala mai kyau, akwai haɗin kai a cikin sansanin wannan ƙungiya, akwai kuma shiri da 'yan wasan suke da shi ta hanyar mai da hankali wajen ba da martani a cikin filin wasa ba tare da yin wani hayaniya ba gaba ɗaya. Ƙwarai kuwa, kuma ka sani suna buƙatar nasara a cikin wannan kara. In ba su samu nasara a cikin wannan wasan ba, ƙalubalen ƙaruwa zai ta hanyar lalle lalle sai sun samu nasara a babban wasa da za su buga a cikin wannan rukuni a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Colombia. Tunda ka sani wasan su na ƙarshe da Colombia ne, Colombia ko wasa ne mai wahala fiye da kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Uzbekistan da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Congo. Dan haka dole su jajirce, su zage damtse, su gyara shirin su, su ɗaura ɗamara mai kyau.
Ta hanyar taka wasa ta hanyar da ya dace a cikin wannan wasa, tare da ba da sakamakon da ake buƙata domin ganin cewar sun samu biyar buƙata a cikin wannan wasa. Uzbekistan ƙungiya ce da bata taɓa zuwa gasar cin kofin duniya ba sai a wannan karan. Kuma sun yi rashin nasara a wasansu na farko. Hasali na ga wasu alƙalman ƙididdiga a wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Colombia na irin mummunan rawan da suka taka, sai da aka kusan minti 70 ne ko 60 kafin suka taɓa ƙwallo ma a cikin akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ta ƙasar Colombia. Nace to haka ne kan waɗannan ai kawai hanya ne ai. Wucewa kawai za mu yi da suna ga maka. To ƙasar Portugal ɗin faɗa a baki da sauƙi, amma yanzu a cikin filin wasa shine inda rikicin yake. Roberto Martinez mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ɗin, tabbas kamar yadda ka sani ya yi hasashe dangane da cewar akwai wasu canje-canje da zai yi. Akwai canje-canje da zai yi. Ranar raina ya ɓaci har ɗan wasa Bruno Fernandes sai da nace ajiye. Raina ya ɓaci ma da na je rediyo cewa ne duk abin da zai faru ya faru, kowa ma a fitar da shi. Har su Bruno duk na zazzage su, ba ma abin da ya dame ni. Yawwa, babu, saboda dukansu waɗannan a gabanmu suka tashi suna ƙwallo, duka kuma sun tashi sun same mu tare da Cristiano Ronaldo. Don haka ba wani ɗan ƙwallo a cikinsa da zai iya kallon mu ya ce mana ba haka ba mu saurare shi. Ƙarya suke, wallahi ƙaryansu. Shi ne ma kawai abin da zan ga maka. Don haka su tashi kawai su yi aiki. Idan su suka taka rawa Ronaldo ya ɓarar da damarmaki, to mun san ba mu da uzuri. Mun sani, amma kai baka yi ƙwallo ba, kai baka ba da gudumawa ƙasar Portugal ba. Ka taso kawai kana ta hayaniya. Sai a zo a ce maka wai a cire Cristiano Ronaldo a saka wani ɗan ƙwallo da bai taɓa zara ƙwallo 10 ba a tarihinsa na murzali da a kakan wasa guda ba. Ana ce kana magana cire wanda ya sha ƙwallo 28 kakan wasan da ta gabata. Joao Felix a wannan wasan Martinez ko yana so ko baya so dole ya fara da shi. Kawai ma kai tsaye na ma gaya maka, in ya ga dama ya saka ko ma waye ya saka, amma Joao Felix ya fara wasan nan. Ɓangaren gefe da gefen mu sai a hankali. To Felix ya buga ɗaya daga cikin gefen. In ma Rafael Leao ne, in ma ɗan wasa Pedro Neto ne, in ma Conceição zai saka, duk ya saka su. Marasa kunyan nan kowa biyu zai saka duk ya saka. Amma dai Joao Felix ya fara wannan kara. Kuma ka san me abin da na gane shine ko duk yaran nan wallahi ba san darajar Ronaldo ba ne, maganan gaskiya. Mun fi su ma sanin darajar Cristiano Ronaldo, kuma ba su sani ba. Da ba dai shi ba, ba wanda zai dinga saka su tare da gasar cin kofin duniya a bayani guda ɗaya. Wallahi babu, saboda ba su kai ba kuma ba su isa ba. Maganar gaskiya kenan. Shi ne mutumin da idan har suka taka rawa suka ɗauki nagartan da yake da shi suka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, shine za su yi taɓa wani abin kirki a wannan gasan ba. In gaya ma gaskiya, shine dalilin su guda ɗaya kacal. Tsakiyar filin nan kuma shine inda ƙarfin ƙungiyar yake, kuma tabbas idan ƙarfin ƙungiyar ya dace ya yi aiki tare da ƙarfin da suke da shi a ɓangaren 'yan wasan gaba ta hanyar amfani da nagartan Cristiano Ronaldo, sun sama kan sauƙi cikin kwanciyar hankali. Ƙarfe 6 za mu jira mu ga karawarsu da Uzbekistan a wannan wasa da za su murza. Kazalika ƙarfe 9, kamar da na gaya maka, akwai wasan ƙasar Ghana da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila a wannan ƙasa. Ingila damuwarta guda ɗaya a halin yanzu shine su samu nasara a cikin wannan kara ta hanyar tabbatar da cewar sun samu tikitin danganawa zagaye na 32 a wannan gasa na cin kofin duniya. Rawar da suka taka a mintuna 45 na biyu karawansu da ƙasar Kuroshiya rawa ne da ya tabbatar maka da cewar ƙasar Ingila akwai isasshen nagarta a cikin tawagarta. Ba ma wani dogon zance, suna da nagarta isasshe a cikin tawagarsu a halin yanzu, gaskiya akwai shi. To don haka nasara a wannan karawa bai kamata ya kasance abin da zai zo da wani ƙalubale ba, gaskiya. Bai kamata ba, tunda ka sani 'yan wasa irin su Jude Bellingham aka ce za a ɗauke su, 'yan ƙwallo irin su Anthony Gordon, 'yan wasa irin Marcus Rashford, Bukayo Saka, Harry Kane aka ce za a ɗauke su a kwatanta da abin da ƙasar Ghana take da shi akan takarda. Kai ka sani hanya ɗaya ne kawai. Hanya ɗaya ne kawai. Nasara za a ba ƙungiya ɗaya ne guda ɗaya kawai, amma ƙwallo ba akan takarda ake buƙata ba, a cikin filin wasa ne. Ƙasar Ghana ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci suke jin jiki sosai. Tunda duk da sun samu nasara a wasansa na farko, amma kafin wannan karawa a gasar ta cin kofin duniya da suka samu nasarar doke Panama da ci ɗaya mai ban haushi, an zira musu ƙwallo 10 cikin wasanni huɗu kafin tunkarar gasar cin kofin duniya. Kuma ka sani karawansu da ƙasar ta Panama ma sun sha wahala ta hanyar zira ƙwallo a raga ta hanyar da dace, tunda sai da aka yi minti 90 da wani abu kafin suka samu nasarar zira ƙwallon. Don haka wannan ana iya cewa dama ne ga ƙasar Ingila domin ganin cewa kawai ta tabbatar da gurbinta a zagaye na 32 cikin kwanciyar hankali. Kwarai kuwa dama ce a gare su, duk da akwai alamomin tambaya kan ɗan wasa Declan Rice wanda ake ta bayani bayan fitarsa a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta, wato menene sunansu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia. Yanzu Thomas Tuchel ya ce ba wani maganan tsoro, Declan Rice zai fara wannan kara da za su yi da ƙasar Ghana a wannan rana ta Talata a gasar ta cin kofin duniya. Dan sun kalli wasan ƙasar Ghana nan da Ingila. Babana akwai 'yan bola Ingila fa.
Morgan Rogers ka gansu a benci, su Ollie Watkins duk suna benci na ga maka. Mayu tsakiyar fi Elliot Anderson ɗan bala'in nan shi da Rice ga Bellingham, haba malam, tsakiyar ta kammala, ga duwatsu a baya Stones na ga maka. Ana ta bayanin wai ma Guehi ya kamata ya shiga tawagar kaza da kaza, nace kai ku manta fa mai horaswa Thomas Tuchel yana mugun san ɗan wasa John Stones ne kawai, haƙuri za a yi, ba ƙaramin son Stones yake ba. Amma za mu zuba ido mu ga yadda lamarin zai kasance wa ɗan wasan a wannan gasa da ake ci gaba da takawa na cin kofin duniya, la'akari da yadda abubuwan suke tafiya. Kazalika akwai bayanai da muke ɗauke da su a kasuwar musanyar 'yan wasa. Manchester United, Barcelona, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal duka nan za mu tsunduma halin yanzu. Ɗan wasan gaba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, kamar yadda na ka maka bayani cewar suna lissafin zai ba da ba'asi bayan karawarsu da ƙasar Austria a gasar cin kofin duniya. Alvarez ya ba da ba'asin. Alvarez ya yi bayanin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take so ya yi. Dan ya bayyana cewar yana so ya cika burin da yake da shi a halin yanzu a rayuwarsa, kuma ya gaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid wannan burin nasa da yake so. Yace ya faɗa musu abin da ya dace a halin yanzu shine a sahale masa ya sauya shiga ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Ya bayyana musu cewa ba zai iya zama yana ɓoye kansa yana kuma nunawa kamar baya son wannan bayanin da ake na maganar sauya shiga bai ci a'a, magana ya riga da ya ƙare halin yanzu. Yace yana so ya fito a matsayin mutum mai gaskiya, a matsayin mutum mai amana, kuma ya gaya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid cewar tabbas yana son barin ƙungiyar, kuma shine abin da ya yi. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Bai fito da Barcelona a cikin bayanin ba. In aka tuntuɓe shi ma yana iya cewar babu Barcelona a cikin lissafin ko na minti guda, kuma ba maganar Barcelona ke ba. Kawai shi dai yana son barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid ne. Yanzu akwai wasu bayanai da suka fito wanda wannan bayanan sun tabbatar da cewar dama tuntuni akwai ƙullalliyar yarjejeniya da take a ajiye. Ina ga na kawo bayanin nan lokacin da aka fara maganar Alvarez zuwa Barcelona. Akwai ƙullalliyar yarjejeniya da take a ajiye na cewar ƙungiyar ta Atletico ta ƙulla yarjejeniya da Alvarez, kuma sun sahale masa zai bar ƙungiyar ta Atletico idan har aka yi tayin euro miliyan 90 zuwa 100, za su sahale masa ya tafi. Shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Abin da suka ƙulla yarjejeniya akai kenan. Shi yasa tuntuni yaron yake ganin cewar an ci amanansa, ba a kyauta masa ba dan ba a tafiyar da abubuwa a matakin da ya kamata a ci an tafiyar da su ba, la'akari da wannan yarjejeniyar da suka ƙulla ba. Nace to in dai an yi haka, suka zo suka karya wannan alƙawarin da suka ɗauka, wannan yarjejeniyar da aka ɗauka aka karya ta, kuma aka dage cewar yanzu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wannan bayanin da suke hanya ne, yake ba a kyauta maka ba, kuma kayi daidai da kai ba da wannan ba sai shikenan. In dai har kai ba a ga mutuncinka an zauna akan wannan yarjejeniyar da aka yi da kai ba, to kai ma kawai kai ta'asarka, inda ai burin naka ne, kai kake so ka cika wannan buri cikin kwanciyar hankali. Atletico Madrid ba su ɓata lokaci ba ta hanyar ba da bayanai wa manema labarai, inda suka tabbatar da cewa babu wani kuɗi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take da shi wanda za ta iya sayan Alvarez, sai dai idan har za su ba da kuɗaɗe euro miliyan 500 domin mallakar wannan ɗan wasa, ko kuma a'a. An bayyana cewa yanzu Atletico tana shirin miƙa ƙorafinta ga hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA dangane da cewar Barcelona tana yarjejeniya da ɗan wasan su wanda ke da kontragi a halin yanzu. Ce to ai ka ji hayaniya, ina kuke da tabbacin cewa suna yarjejeniya da ɗan wasan ku? Babu, kuma hayaniya kuke, ba ku da tabbaci. Barcelona kuma tana iya karyata duk zancen da tare da haɗin gwiwar jami'in ɗan wasan. Tunda yanzu jami'in ɗan wasan yana tare da Barcelona ne. Tunda ɗan wasansa Barcelona ke son zuwa. Kuma shi ma idan ya sani idan har yarjejeniyar ta ƙullu ya samu wasu 'yan kaya masu romo da dan haka zai goyi bayan Barcelona cikin kwanciyar hankali. Hayaniya ce ta banza Atletico suke yi. Yaran nan tun da ya ba da wannan ba'asin sai ya bar Atletico ko da ba zai ji Barcelona ba. Bayanai sun tabbatar da cewa duku ya digirin tsayi. Dan wasa Julian Alvarez sai ya bar Atletico a wannan kasuwan, tunda akwai kungiyoyi da suke zawarcin sa, akwai PSG suna nan suna bibiyan sa, akwai kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wanda su ma za mu ji bayanin yunkurin sa a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa Arsenal su ma suna kallon Alvarez din, tunda Andre Bata tare da Mikel Arteta suna mafarkin mallakar wannan dan wasa a halin yanzu. Amma su za su yunkura ne idan har Alvarez bai cika burin da yake so na dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba. Yace to kaga ya gaya wa kowa kenan Barcelona ke son zuwa. Barcelona ke son zuwa. Rahotannin sun bayyana cewa ɗan wasan Barcelona, magoya bayan Barcelona da ita karan kanta Barcelona a cikin gida sun ji daɗin kalaman Alvarez. Sun ji daɗin kalaman Alvarez. Tunda ya nuna nasa yayi nasa, yanzu ya rage gare su. Tunda ka sani mun ka bayanin cewar suna nazarin tayin maƙudan kuɗaɗe euro miliyan 150 Domin mallakar wannan ɗan wasa bayan gasar cin kofin duniya. Nake ai kenan. Yanzu magana ya riga da ya ƙare gaba ɗaya. In kuma suka yi tutu, za a shiga matakin yajin aiki. Zai ki koma aiki har sai sun sayar da shi. Wallahi haka 'yan ƙwallon suke, mutanen banza ne ai. Mutanen banza ne. Amma dai Alvarez ya yi nasa gaskiya, ya gama nasa gaba ɗaya. Abin da ya rage kawai shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yunkura ta kuma tilasta wa Atletico Madrid ta ce bana da shi. Kwarai kuwa, ai ka ji bayanin da muka kawo na cewar mai horaswa Diego Simeone baya son wani ɗan ƙwallo da ya kasance lissafinsa baya cikin sansanin ƙungiyar ta wato Barcelona ko na Atletico Madrid, kai abubuwan ko na minti guda baya so, baya so. Don haka lokaci ne da ya kamata a ce lissafi ya riga ya kammala, ƙungiyar ta Atletico kawai ta sa Leo Alvarez ya tafi inda yake son zuwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Tunda muna birnin Barcelona ne a halin yanzu, mu leƙa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Tunda ƙungiyar ta Real Madrid, bayanan da suka fito sun tabbatar da cewa ƙungiya ce wacce ta shirya tare da Como a ranar Alhamis mai zuwa. Akwai zama da za su yi na musamman a birnin Madrid domin tattauna makomar ɗan wasa Nico Paz tare da yanke hukunci kan inda ya dace da Nico Paz a daidai wannan lokaci. An ce a lissafin Madrid shi ne suna so ne su ɗauki Nico Paz su yi amfani da yarjejeniyar da yake cikin kwantiraginsa na su ƙara sayansa. In suka saye shi akan wannan kuɗaɗen da suka saka a cikin yarjejeniyar, daga nan shikenan sai su zauna su yi nazari shin wata ƙungiya za su sayarwa da kuɗaɗe fiye da wannan. Kasuwanci suke so su yi da yaron. Wallahi na gama, kasuwanci suke so su yi da yaron. An bayyana cewa a nan kuma in suka yi nazari tare da cefanar da shi, a nan ne za su yi yarjejeniya kuma da sabon ƙungiyar da zai ta hanyar saka damar sake sayansa a cikin wannan yarjejeniya. Allah sarki Madari, Madari suna da hatsari, wallahi na ga maka. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ne aka bayyana cewar ƙungiyar da take kallon Nico Paz a halin yanzu, kuma tana nazarin ɗaukarsa a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa domin ganin cewar ta rage wa ƙungiyar ta Real Madrid wahala neman ƙungiyar da za ta ɗauki Nico Paz. Da alama dai Paz ɗin nan ba zai dawo Madrid ba gaskiya yanzu. Da alama sai farar da shi suke son su kuma duk suna so su ba da aransa ne ko su sayar da shi kuma su saka yarjejeniyar sayansa kuma duk a cikin wannan yarjejeniya gaskiya. To bari mu jira mu gani inda lamarin zai kasance wa Nico Paz da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Kai mu koma ƙasar Ingila, tunda muna da bayyana cewa ana sa ran watakila a wannan makon ma City ta tabbatar da cewa ta mallaki mai horaswa Enzo Maresca, tunda ana tunanin nan da wasu 'yan takaitattun awanni mai horaswan yana iya shiga jirgi ya dangana birnin Manchester domin rattaba hannu kan kontraginsa na shekaru 3 a sansanin Man City. Allah ya biya masu kuɗi. Kaji masu kuɗi. Wallahi mai horaswa ma kaɗai an siye shi euro miliyan 20, fan miliyan 17. Kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. A to Chelsea sun tsaya tsayin daka sun ce ba zai yi ba, ba zai yi ba. A ga suka ga uwar bari, su ma City sun biya kuɗin kawai an wuce wajen. Sun mallaki mai horaswa su. Tunda su ake ɓata lokaci, su ake ɓata lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Kazalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal an bayyana cewar ta sha gaban kowa ta hanyar mallakar ɗan wasa Jeremy Monga mai shekara 16 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. Za su biya euro miliyan 15 ko ke fam miliyan 15. Me matsala da euro ne? Fam miliyan 15 za su biya domin mallakar yaron. Yaron fa shekararsa 16 ne kacal, ɗan wasan Leicester City suke shirin mallaka a halin yanzu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Arsenal, wanda aka bayyana cewar ɗan wasa Sandro Tonali ƙofarsa a buɗe take ne ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Tottenham, amma in dai har abin da yake so ne, in dai wayar abin da yake so ne, shi Arsenal yake son zuwa. Amma Arsenal sun karmashi kafa sun yi shiru. Yace to sai kai haƙuri da abin da Allah ya baka. A san dama ba dole ne lalle lalle sai ka samu abin da kake so ba, amma kai fatan mafi alheri wa kanka shine kawai abin da ya kamata. Kazalika rahotanni sun tabbatar da cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, mamallakin ƙungiyar Nasif Sawiris, yana buƙatar kuɗaɗe har fan miliyan 100 ne daga duk ƙungiyar da take buƙatar ɗaukan ɗan wasa Morgan Rogers a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Dan yana kallon abin ta ɓangaren irin kuɗin da ake shirin biya domin mallakar Elliot Anderson a wannan kasuwa da kuma kuɗin da ake shirin biya domin mallakar Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Cote d'Ivoire da RB Leipzig. Dan haka ya ce babu wani magana na maganar sauke farashi ko rage kuɗi. Duk wanda yake son buƙatar wannan ɗan wasa kawai ya biya. Morgan Rogers ba in kana kawai ka biya ɗarin a wuce wajen, shine kawai bayani da gaskiya. Kazalika idan muka dangana birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewa United har yanzu tana ci gaba da nazari kan maganar ɗaukar ɗan wasa Mateus Fernandes. Ba gaji da maganar Fernandes ɗin nan ba, tsakani da Allah ne. Tsakani da Allah. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Manchester United da safin da shine ta sani West Ham suna buƙatar kuɗi kafin 30 ga watan Yuni. Dan haka idan aka shiga kwanakin ƙarshe kamar yadda aka shigo a halin yanzu na watan nan ne za su yunkura domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa.
An bayyana cewa sun ƙulla yarjejeniyar gashin kai kamar yadda suke ci gaba da bibiyar ɗan wasa Summerville, amma bayanan sun ce ba abin da West Ham take dako shine ƙungiyar da ta yi tayi mai romo fiye da 'yar uwarta kan ɗan wasa Mateus Fernandes su za a sayarwa. Shikenan, in har ka biya kuɗi fiye da wanda kuke takara da shi, nan ne za ka mallaki Mateus Fernandes. To a nan kuma za ka da Man U. Su ba sa son kashe kuɗi. Ga Manuel Ugarte, an ce ƙofar Man U a buɗe yake, su ajiye sha ƙungiyar ya ci gaba da taka musu wasa. Ugarte fa na ma wala ce Man U ƙofar sa buɗe take, su ajiye Ugarte ya ci gaba da taka musu wasa in har ba su samu abin da suke so ba a wannan kasuwa. Kazalika ita ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, an bayyana cewa suna kallon ɗan wasa Marcus Rashford, amma ba su da shirin biyan wannan fam miliyan 40 da aka saka a matsayin farashinsa. Suna nazarin biyan kuɗaɗe ƙasa da abin da Man U take buƙata kan ɗan wasan. Duk da Marcus Rashford ya fi son komawa ɗaya daga cikin ƙungiyoyi na wato ƙasashen da ba ƙasar Ingila ba, Barcelona ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, amma idan har aka zo ga matakin murza leda ne a gasar ajin Premier, ya ma fi son murza leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar da bayanan suka tabbatar. Kazalika Man U ta tabbatar da cewa ta mallaki filin da take buƙatar mallaka domin gina filin wasa da zai ɗauki magoya bayan mutum 100,000 a wato daidai wannan lokacin. To ai shikenan, abin da sauƙi ke da shi. Ka san dama idan dama ta ƙi sai a koma hagu, idan hagu ta ƙi sai a koma dama. Inda ba sa komi a kasuwan, ba sa ƙoƙari, to sun ba magoya bayan abin da za su yi murna. Za a gina sabon filin wasa mai ɗaukar magoya bayan mutum 100,000, shi kenan. Shi magana ya riga da kaga ai ko ba in an rasa hagu da shine bayani. Shine bayanin kai a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a kodayaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.